Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A kullum dai kamar yadda kuka sani, mai magana ita ce Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa, sannan kuma sarauniyar matan Kannywood tsofaffi da sababbi. To wannan masarauta tawa tana Allah wadai da waɗansu bidiyoyi da aka shigo min da ƙorafi cikin masarauta. Wato ainihin bidiyoyi na baɗala, na rungume-rungume da ake yi da kuma wasa da aure, wanda ainihin 'ya'yana suke asalin yin shi. Ina Allah wadai da wannan bidiyoyi da suke yawo a kafafen sada zumunta. Sannan ina kira ga malamanmu masu daraja, wato masu aikin Hizba. Ina ganin hankalinsu bai kai ga wannan bidiyo ba. To a yanzu da sarauniya ta yi magana, ina mai addu'ar Allah Ubangiji ya kai ga idonsu kuma su ɗauki matakin da ya dace. Sabida ana mana ainihin wasa da addini na Musulunci. Ana mana ainihin wasa da aure. Ana yi mana ainihin lalata mana 'ya'ya da suke tasowa. Ana rungume-rungume a ainihin titi a jihar Kano. To wannan ni kada a ce don 'ya'ya ne gare ni ina goyon bayansu. La, ni kaina sarauniya ina Allah wadai da wannan bidiyoyi. Dan an shishigo min da ƙorafi da yawa a wannan masarauta ta sarauniyar matan Kannywood gabaki ɗaya. Ina Allah wadai da wannan bidiyoyi da suke yawo. Mu ba za mu goyi bayan 'ya'yanmu ba, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. To ina kira ga malamanmu masu daraja, wataƙila hankali bai kawo ga wannan bidiyoyi ba. Shi ne na ce a matsayina na sarauniya bara na fito na yi magana, wataƙila hankali zai kai gurin. Muna kira ga ainihin 'yan Hizba masu daraja.